Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Taskun Mugu, sashi na 5 na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 978314987 3, wallafar 2016. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan mafarauta a fadar Sarkin Haɗejiya daga Nigerian Culture TV. Da fata za a lamunce mana. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Taskun Mugu, sashi na 5. Da la'asar Mai Baka da Garba da Ladidi suka isa Girabsawa. Tuni jama'ar Girabsawa sun ji labarin suna tafe yau, don haka suka tsaya jiransu. Mutane sun ƙasura su ga Ladidi, musamman waɗanda ba su santa ba, kuma su ji labarin Mugu da yadda aka yi daga bakinta, domin waƙa a bakin mai ita an ce ta fi daɗi. Da suka iso gida, Talle da sauran 'yan uwanta da na mijinta suka tarye su, suka saukar da su. Mai Baka ya gabatar da Garba ga sauran mutanen gida ya ce, "Ga Garba wanda shi ne ya taimake mu har muka gane maɓoyar Mugu kuma muka kashe shi. Shi kaɗai ya shiga kogon Mugu kuma ya yi jagoranmu har muka yi masa." Mutane suka dubi Garba suna sa masa albarka bisa ƙoƙarinsa. Dole ne Garba ke amsa masu, duk da baya son yabo ya shiga zuciyarsa kada ya lahanta shi. Mai Baka ya ce da wani yaro ɗan ƙaninsa ya kai Garba shiyar baƙi a cikin gidan. Yaro ya ce to, ya ɗauki jakar Garba ya wuce gaba. Garba ya bi shi zuwa wani ɓangaren gidan. Yaron ya gwada Garba ɗakinsa da yaucensa, ya kuma ce zai tafi ya kawo wa Garba ruwa ya yi wanka ya yada gajiyarsa. Garba ya yaba da ɗakin. Akwai gado da katifa a gadon da tabarma 'yar gada da wundi takun giwa ɗaya waje da butar samfolama, kuma akwai tukunya da aka yi ta da lakar farin dutsen kalle mai sa ruwa ya yi sanyi. Yaron ya dawo da koko mai zafi da kuma ruwa a bokiti, ya ce wa Garba ya yi wanka domin wai za su je gidan hakimi shi da Mai Baka. Garba ya ce masa to, ya ɗauki bokiti ya nufi yauce ya yi wanka. Mutane dai sai zuwa suke gidan Mai Baka suna yi masa barka da ganin Ladidi da ta'aziyyar rashin Sale. Ita kuwa Ladidi ta shiga labari ita da ƙawayenta har da manya. Talle kuwa tana aikin abinci tana magana da wasu mata da suka zo yi mata barka. Duk gida sai hamdala ake dawowar Ladidi. Garba ya gama wanka ya canza tufafi ya fito shigiyar garka inda ya samu yaro yana jiransa. Yaro ya ce ya shiga, Mai Baka na jiransa. Garba ya shiga ya tarar Mai Baka na ɗaki yana canza tufafi. Da Mai Baka ya gama sai ya sanar da Talle zai tafi da Garba wurin hakimi domin a gan shi a kuma gode masa. Talle ta ce to, Allah ya sa a dace. Mai Baka da Garba suka fito za su kan wurin mai garin Girbasawa. Da suka isa fadar mai gari suka tarar da Mai Dawa da Buga Duniya ɗan manya da Baba Soja Haranje da Mai Shigifa suna zaune suna jiran su. Mai Baka da Garba suka yi sallama. Mai gari ya amsa musu, suka samu wuri suka zauna. Mai gari ya ƙara masu sannu da zuwa, su kuwa suka ƙara amsa masa. Bayan an gaggaisa, Mai Baka ya duba gefen hagunsa inda nan ne Mai Dawa yake zaune, kuma ya dubi Garba ya ce masa, "Wannan dattijo shi ne Mai Dawa uban Sale, sai ka yi masa tazzanko." Garba ya juya wajen Mai Dawa ya ce da shi, "Sannunmu dattijo da rashin Sale, Allah ya ji ƙansa, Allah ya baka hanƙurin jurewa rashinsa." Jama'a kuwa na amsa masa amin. Garba ya kuma juya wajen mai gari ya yi masa gaisuwa, ya kuma yi wa sauran jama'a gaisuwar ya ce, "Jama'a to sannunmu, Allah ya haɗa Sale da duk musulmi da suka mutu da rahamarsa, Allah ya ba mu hanƙurin jurewa rashin ɗan uwanmu Sale." Jama'a ta amsa amin. Mai Baka ya ce wa mai gari, "Allah ya taimake ka, Garba kenan. Shi ya bi sawun su Ladidi da Sale tun kafin a gane su, ya shiga haɗari har ya gano inda muggan nan suke kuma ya sanar da hakimin garinsu. Ba don shi ba, da wataƙila har yanzu ba mu san inda Yaran nan suke ba. Mai gari ya ce, an gode maka Garba, Allah ya saka maka da alherinsa. Jama'a kuma duk suka ƙara gode masa. Baba Soja Harande ya ce, irin wanga ƙoƙari ba fa safai akan samu masu yi ne ba, saboda haka mai gari sai mu san abin da ya kamata a yi ma wanga yaro saboda ƙwazo nai da zaruntaka tai. Mai gari ya ce, lalle kam ya dace a yi masa wani abu, hakimcin gidan ga aka yi masa ko kuwa kuna da wata shawara da ya kamata a bi? Da jin haka sai mai shigifa ya farat ya ce, yallaɓai, a yi mai zaruman Girbasawa tun da ka ce ai ya dace a bashi hakimcin gidanku. To na ji shawarar ka mai shigifa, ta dace kuma za mu duba ta, in ji mai gari. To kuma tun da zarumi na, kamata ya yi mu bashi mata ya aura a garin ga, ya kamata mu sami iri nai, ko me ka gani mai gari? In ji Harande. Lalle ko ka yi magana Harande, in ji mai gari. Ya juya ta wajen Garba ya tambaye shi, yaro ko kana da mata? Garba ya ce, to ina da ita amma tukuna ban shirya ba. Garba ya amsa masa kansa noce, yana kuma gudun kada a ɗawa masa wata yarinya ba Ladidi ba da ke cikin zuciyarsa. Idan ba haka ba, ai an yi ba a yi ba kenan. Menene sana'arka kuma kana noma? Mai gari ya tambaye shi, bai ko ɗauke idonsa daga fuskar Garba ba. Garba ya ce, ina noma yallaɓai. To madalla, lalle ko kai zarumi ne, don haka ko kana da taka sai ka ƙara da tamu, in ji mai gari. Mai baka da ya sani Garba bai yi aure ba da yake nufi, don haka sai ya karɓe maganar ya ce, mai gari, Garba fa na nufin yanzu ne yake so ya yi auren farko. To amma ai ko yana da mata muddin mai gari ya ba shi hakimci a Girbasawa sai mu ƙara masa, domin hakimin mai gari bai zama da mata guda. Don haka mai gari ka ba Garba dama ya duba nan gari, in ya ga wadda ya kaso to welcome shiga ruwa da dawo. In ya yi ruwan ido to sai mu zaɓo masa yarinya a ba shi ita aure. Mai gari ya ce, mu jira sai ya zaɓe wa kansa, auren soyayya kenan, auren soyayya ɗin me, kai dai yanzu zamani ya lalace. Ai mu saninmu mutum baya da zaɓi sai wadda iyaye ne suka bashi. In aure ya wuce haka to yana kuwa da mutuntawar juna tsakanin masu yi nai. I mana, in ji Harande. In yara na son junansu kuma sun bi umarnin iyayensu kuma iyayen suka sa albarka ga auren, ba su yarda su yi da na sani ba, ko da yin hakan ta kama sai aure ya yi tasiri, domin addu'ar uwaye karɓaɓɓa ta. Ko kuwa Buga Duniya, kai baka ce komai ba tun ɗazu. To me zan ce, in ji Buga Duniya, ai maganganunku duka biyu daidai suke. Aure ga iyaye yake ba ga yara ba, in ya yi rai suwa, in ya mutu suwa. Haka nika son ji, in ji hakimi. Yaro sai ka buɗe idanunka nan garin in ka abin da ka yi maka ka sanashe ni, ko ‘yar wace ce in aura maka ita. Kamar ka yanzu ya kamata a ce yana da aure har da ɗiya. Ka yi 20 ko? Garba ya ce, yallaɓai na kai 25. Haba, kada ka sa wargi, yanzu ya kamata a ce kana da ‘ya'ya ba kame ba. Garba ya ji daɗin wannan magana domin ba da daɗewa ba za a biɗi mai gari da wannan taimako. To ga shi mai gari ya ƙarfafa masa da kansa, don haka sai ya ce wa mai gari, to Allah ya taimake ka. Mai gari ya sake tuntuɓar Garba ko kwana nawa zai yi a Garbasawa? Garba ya ce da shi, in Allah ya so bayan bakwai guda zan koma gida don lokacin aikin gona ya kama. Hakimi ya ce, haka ne fa, to daidai, yanzu mai baka Garba yana hannunka ko? Mai baka ya amsa ma mai gari ya ce, na gode yallaɓai, har kuwa na ba shi wurin kwana. Mai gari ya ce, madalla. Ya kuma dubi Garba ya ce da shi, sai ka shiga gari ka yawata ka ga jama'ar mu ka san mu, mu kuma mu san ka mu saba da kai. Ya juya gun mai baka ya ce, lokacin da zai koma sai ka biyo da shi nan mu yi bankwana. Da haka mai gari ya sallami jama'a ya kuma ba da uzurinsa. Fada ta tashi, jama'a suka bi suka yi bankwana aka tashi. Da magariba yaro ya kawo Garba abinci da faro-faro mai sanyi. Yaro ya ce akwai masallaci a bakin gida don ya fito su yi sallah. Bayan isha za su shiga gari su yawata su yi hira da sauran abokai. Da safe ranar Alhamis ce ranar ba aiki a birni da Girbasawa, don haka Garba ya fita bayan gari ya ga yadda garin yake daga nesa. Ya samu wani tudu ya haye bisansa, ya hangi wata babbar masana'anta yamma da gari.
Ya gangaro ya bi ta wata hanyar mota wadda aka yi ta da ɓurji, ya nufi can wajen masana'antar nan. Masana'antar tana cikin fadama ne kuma ga alama ana noman rake ne a cikinta don a yi sukari da wasu abubuwan da aka sarrafa da sukari. Bai isa kusa ga masana'antar ba, ya samu wani tudu ya hau shi, ya sami wani tsohon falalen dutsen das ya zauna bisansa. Daga inda yake yana ganin duk filin wajen, ga alama duk garin ba kamar sa. Can kan masana'antar akwai wani gida mai kyau kuma mai fili a cikinsa. Daga inda Garba yake yana iya ganin barori suna ta hidima. Ɗaya waje akwai dawaki uku, biyu farare ɗaya wataƙila ja ne. Bayansu daga arewa gidan dawaki ne. Akwai gidan motoci daga gabas, akwai kuma gidan barorin daidai ƙofar shiga gidan. Akwai danga da aka yi ta da ƙarfe kewaye da gidan, bayan wannan katanga ta ɓungun siminti da ke kewaye da gidan. Filin gidan yana da yawa ƙwarai. Garba ya yi mamakin wannan gida a cikin wannan gari, amma ya nasa a ransa dole mai gidan nan shi ne da wannan masana'anta. Garba ya bar wannan waswasi ya koma tunanin haɗuwarsa da Ladidi, ko da yake shi riƙon mutanen dauri ne, amma kuma yana son su haɗu da Ladidi su yi zance. Ba shakka yanzu ya fi jin yana son Ladidi ƙwarai, kuma yana ɗokin yadda haɗuwarsu za ta kasance. Ko za su gwadi soyayya ta gidi kuwa? Domin ba jin soyayya ba ne soyayya gadonta wa ɗan'uwa ba tare da ɗaya ya gwadi buƙatar fidda masa ita ba. Ai Bahaushe ya ce, shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, ka kuwa san shi gani ya kori ji ne. Ina fata dai ka gane manufata, Garba ya ce wa kansa kuma ya kaɗa kansa, wai ya tada kansa daga barcin zaune ko batun zuci. Ya dubi sama ya aza hannayensa bayan ƙeyar kansa ya shaƙi daddaɗan iskar kwarin ya sake tsunduma cikin wani tunanin. Garba bai baro Mai Ƙyasuwa ba sai da suka yi shawara da gwaggonsa, lalle yana son Ladidi kuma don Allah a nemar masa ita da aure. Gwaggonsa ta ce to za ta nemi Hakimi Ango ya biɗar masa Ladidi, don haka ya kwantar da hankalinsa domin ko ita ma hankalinta ya kwanta da Ladidi. Don haka da barowarsa gida sai gwaggonsa ta biɗi Hakimi Ango ta sanar da shi buƙatarta, shi kuwa ya yi alƙawarin zai sa ɗan galadimansa ya tafi Garbasawa don biyan wannan buƙata da gwaggon Garba. To ashe duk sa'ad da Garba yake nan zaune, wakilin Hakimin Ango ya iso Garbasawa kuma har ya sadu da mai gari sun tattauna kuma har an kira mai baka an yi magana kuma an yardar masa da buƙatar Hakimin Ango. Mai garin Garbasawa ya saukar da ɗan galadima kuma aka aje gobe zai koma ya dawo da sadaki da kuma shirin wanke Ladidi a gidan mai gari. A sa'ad da ake haka kuma ita Ladidi da abokiyarta da wani ƙanin abokiyarta sun baro gida zuwa biɗar Garba. Yaron ne ya ga ta inda Garba ya bi, don haka sai ya shaida wa Ladidi inda Garba yake. A tsammaninsa Garba suke biɗa. Da samun haka sai Ladidi ta yi amfani da wannan dama su biɗi Garba su yi tsarance daga sace, domin dukkansu na kunyar juna ba ta yiwuwa su yi zance a gida. Suna kan hanyar ne ta inda za su sadu da Garba sai ga motoci uku jere biyan-biyani za su shiga gidan nan da Garba yake hange ɗazu. Can kuma sai ya hangi su Ladidi suna zuwa ta wajensa, gabansa ya buga ya ji daɗi ya kuma rasa yadda zai yi ƙaƙamta kansa domin lalle a wajensa suka nufo. Garba na cike da farin ciki da ɗoki da kunya duk lokaci guda, bai taɓa damuwa in ya ware yana magana da mace ba, saboda a duk iraruwan mata kuwa iyakar zancensa ya tsaya ga yarinya ko ƙurƙiya ko bela, amma ba ga budurwa ko karuwa ko zawara ba. Da a ce gwauruwa ce ko tsohuwa to ba damuwa da yake shi baƙo ne a garin, amma budare irinsu abin zai kawo tuhuma da rashin mutuntawa a tsakaninsu. Ka ji dalilin da ya sa Garba yake jin haka. Ƙungiyar su Ladidi ta haɗu da tawagar masu motar nan, su Ladidi na jiran motocin su wuce, su kuwa su ƙetare hanya. Motocin har sun wuce su da kusan mita 50 sai kawai suka tsaya, nan take suka yi ribas suka dawo kamar yadda suka zo. Motocin suka tsaya cik daidai inda su Ladidi suke tsaye. Mota ta tsakiya na daidai daura da Ladidi, ashe shugaban tawagar ne ya buƙaci a tsaya haka. Da tsayawarsu sai mutane bibbiyu suka fito motocin da ke gaba da baya, duk mutane su biyu da ke kan hanya suka yi tsayinsu bakin ƙofofin motarsu. Mutane biyu na kusa da gefen hanya ta inda su Ladidi suke tsaye suka hau gefen hanya suka tsaya, kamar an sa su Ladidi rata. Haka kuma sai wani daga gaban motar ta tsakiya ya fito yana ɗauke da wata kamarar ɗaukar hoto ta na'urar kwamfuta. Ya buɗe ta ya ɗauki hoton Ladidi. Duk haka ta faru kamar an yi wa tawagar nan bita. Garba na ganin duk abin da ke faruwa, gabansa ya fara ɗarniya, bai sani ba ko sace su Ladidi za a yi. Da tsayawar motocin ya lura mutane huɗu-huɗu ne a cikin kowace mota, sai fa ta tsakiya inda mutum ɗaya ne a baya. Da yake shi baƙo ne, bai san ko su wane ne ba, motocin kuma ba mai lamba. Ya dubi Ladidi bai ga alamar tsoro ba a fuskarta, wataƙila don yana nesa da su ne ko don ba ta ji tsoron ba, amma sai ya ga wanda ya ɗauki hoton ya nuface su ya kuma yi magana da ita. A lokacin kuma ya nuna inda mutumin na bayan motar na tsakiya yake zaune, yana kuma murmushi. Garba ya ga Ladidi ta duka ta yi magana da shi, sa'an nan ta tada kai ta yi wa ƙungiyarta magana. Tare da abokanta suka bi gaban motar ta gaba suka hau hanya suka ƙetare ta. Hankalin Garba ya fara kwantawa tunda yake babu wani abu da ya faru bayan da Ladidi ta kwaɓa kai za ta ƙetare hanya. Da suka wuce motocin, mutane da ke ciki suka koma tamkacin tsarin fitowarsu, suka kama hanya tabbas zuwa gidan da Garba ya gani kan tudu. Da isowar su Ladidi inda Garba yake, sai Garba ya yiwo gaba ransa da fara'a da kuma damuwa. Garba ya ce wa Ladidi, "Kai maraba da ku." Yana murmushi ya yi kamar ya damƙi hannayenta, amma dai ya kanne don bai saba da yin haka ɗin ba. Ladidi ita ma ta ji irin haka, amma da ta yi wasai kamar a sa alewar ƙanƙara a baki. Abokiyarta da yaron da suke tare su ma sai murmushi da fara'a suke, sun ga wanda ya ceci Ladidi. Garba ya dudduba inda suke tsaye, ya ga wasu duwatsu sai ya yi musu nuni da su zauna a kansu. Shi kuma ya koma inda yake zaune da farko ya sake zaunawa. Tsakaninsa da Ladidi ba wani nisa. Garba ya tada kai ya dubi wajen gidan nan ya tambayi Ladidi, "Masu motocin nan su wane ne? Me suke so daga gare ki?" Ladidi ta ce, "Ai Zalangadi ne, haka ake kiransa a nan gari, amma ban san sunansa na yanka ba. Shi ne mai masana'antar da kake gani, su ne masu kuɗin ƙasar nan. Ya ce wai yana so na, kuma wai in shigo mota a kai ni inda za ni. Ni ko sai na ce masa ai inda kake za ni, ga ka nan ma bisa tudu kana ganin mu. To na ga ya ɗauki hotonki," in ji Garba. "Oho," in ji abokiyar Ladidi. "A hoto ai yana magana ne da zuciyar da ka son sa, nan kam aikin banza ne ya yi, gani nan bari nan." Abokiyar ta karɓe magana tana murmushi. Garba shi ma ya mayar mata da murmushi ya ce, "Gaskiya ne, amma don me zai ɗauki hotonki?" Garba ya sake tambayawa cikin waswasi, ba don yana buƙatar amsa ba. Don haka sai duk aka yi kamar ba a ji tambayar ba, aka koma ana ba'ar masu motar nan ana darawa. In dai ba kusa mutum yake da su ba, to da wuya ya ji abin da suke zantawa. "Ayye," in ji Ladidi, "kada in manta." Ta dubi Garba ta ce masa, "Wannan ita ce Lami, babbar abokiyata, kuma da muka dawo daga Mai Ƙyasuwa ba mu haɗu ba, sai yau aka yi min izini daga gida in taho in gane ta. Dawowarmu kenan daga gidansu, za ta kawo ni gida sai muka haɗu da ƙaninta Sani, ya ce ya ga ka zo nan, sai ta ce lalle sai mun taho nan tun da dalilin rako ni har gida kenan." "Ai ba ki faɗi dalilin ba, Ladidi," in ji Garba. "Dalili in gane ka don an ce gani ya kori ji," in ji Lami. "Wanda ya cece mu ai ya isa a gan shi ko?" "To me kika gani, Lami?" Garba ya tambaye ta. "Na ga abin kai gida mana. Ba banza ba ƙuda walki." Lami ta dubi Ladidi ta ɗaga mata gira. Ladidi ta tafi da ta zunguri Lami da ƙafarta wai ta bar maganar saboda kunya. Ita kuwa Lami ta ƙwace ta, dukansu suka tuntsure gaba ɗaya saboda sonta, ana dariya har da ƙyalƙyatawa cikin raha. Sani ɗan rakiya kuwa kumatunsa da hannayensa bisa cinyoyinsa yana kallo yana dariyar tuntsirewarsu. Shi kuwa Garba yana murmushi yana gamsuwa da zancensu da samun biyan muradi. Haka hirarsu ta gudana babu batutuwa ciki sai fa na jin daɗi da fatan alheri. Garba ya fahimci lalurin la'asar na shigowa.
Wato magariba na kusa kawo jiki, don haka sai ya umarci a tashi a nufi gida. Su duka huɗu, su Ladidi na gaba, shi da yaro na biye, har aka kawo gida. Amma da ake nufo gida sai Garba ya sa 'yar tazara tsakaninsu domin kunyar idon mutane. Amma da tawagar Zalangadi ta isa gida, aka buɗe masa gambo ya fito mota sai ya wuce humga-humga ya shiga zauren gidan inda nan ne ake karɓar baƙi. Zauren babba ne kuma akwai matakai a gefuna biyu da za su kai mutum wata farfajiyar ɗakin inda wani tebur babba kuma mai faɗi. Daga can ana iya ganin duk wanda ke cikin zauren nan. Akwai wani labule da mutum kan keɓe kansa in ba ya so a gan shi. Mutumin da suke tare da Zalangadi cikin mota kuma wanda ya ɗauki hoton su Ladidi ya kwaso wasu takardu yana sassaka ya shiga wata ofis da ke hagu da shigowa zauren ya ajiye takardun a nan. A ɗakin akwai wata kwamfuta bisa wani tebur babba wanda ga alama teburin nasa ne. Ya zauna ya jawo wata waya da ta fito daga bayan kwamfutar, ya haɗa ta da kamarar sa'annan ya kunna kwamfuta. Wur wur ta amsa ta kama aiki. Jim kaɗan da kunna ta sai ya kira kamarar nan, ita kuma ta ba shi yauhanin hotunan da ke cikinta. Ya zaɓi hoton su Ladidi ya sa shi a wani faifai don ya gyara surar hoton, ya keɓe Ladidi ita kaɗai. Sa'annan ya kyautata siffarta, ya kyautata launin hoton, ya auna faɗi da tsawonsa. A duk lokacin yana ta karanta wasu lambobi da kusun kwamfutar ke nunawa. Da dai ya gamsu lallai hoton ya kai hoto, ga Ladidi kamar ta yi magana, wani annuri na fitowa idanunta, ba damuwa ba ɗoki ga su wasai idon kashe laifi. Duk da ba ta dariya, ana ganin alamar rafi a kumatunta kamar mai murmushi, ga kuma zaruruwan nan biyu da ke wuyanta sun fito fili, ga hancin nan tsaye tsam kamar bandaura. Idan kuwa mutum ya dubi mahaɗar leɓɓanta na sama da na ƙasa sai a rasa layin ya yi sama ne ko ƙasa. Ya dai gamsu da abin da ya gani, don haka ya ba kwamfuta umarni a buga hoton. Ya jawo wata takarda mai sulɓi a samanta gefe ɗaya ya sa wata marubuciya don a buga hoton. Ya sa irin takardar ne don a ƙara ganin kyawun hoton. Can ba da daɗewa ba sai ga hoton yana fitowa ta wata taga. Da ya gama fitowa sai marubuciya ta turo shi zuwa wata taga kuma inda nan ne za a gasa shi. Da aka gasa shi hoton ya fito fes yana walƙiya. Duk ɗawainiyar nan ba ta ɗauki minti 12 ba, da yake aikin hannun ma'iyi ne. Amma a wajen Zalangadi gani yake an daɗe. Shi kuwa ya kasa zama, yana tsaye yana jira, yana kai da komowa tsakanin matakan gabas da na yamma na cikin zauren. Mutumin nan ya same shi haka ya ba shi hoton. Idanun Zalangadi suka hau hoton ya tsuke baki, girarsa ta noce, idanunsa suka matse, gabansa ya tunzura. Ɗan lokaci kaɗan ya walwale ya ce, "A kai wa mai gari hoton nan, duk inda yarinyar nan take a bani labarinta kuma ina son in aure ta. Ku tafi da motarka kuma ka ce gobe da hantsi za ka koma ka ɗauko shi ya taho nan in ji labarinsa." Mutumin ya ce an gama, ya juya zai fita domin ya ida nufin Zalangadi. Shi kuwa Zalangadi yana gama bayar da saƙon sai ya hau matakan nan ya yi sama yana shewa irin ta kibiri da ɗagawa da jin dole a yi masa. Ya buɗe wani ɗaki wanda ga alama shi ne ɗakin kwanansa ya rufe ɗakin. Zalangadi dai wani irin mutum ne dogo wankan darza, yana da kumatu da ƙaton hanci da dogon goshi. Idanunsa sun cika gira mai yawa kuma leɓɓansa ba masu kauri ba. Fuskarsa ta yi baƙi. Ubansa ya haɗa biyu, ga kuɗi ga iko, amma shi yaron ya haɗa da shaƙiyanci da yawan alfahari. A ganinsa duk ƙasar ya fi kowa kuma komai nasu ne, da ƙasar da dukiyar ƙasar da mutanenta duk zamansu ake. Kuma ko baicin wannan kamfani akwai su da wasu kamfuna rarrabe cikin ƙasa. Ubansa bai damu da wannan kamfunan ba domin ɗan nasa Zalangadi shi yake kashe kamfanin. Amma da koke ya yi wa uban yawa Dangane da taɓarɓarewar kasuwar kamfanin, sai aka kawo wannan mutumin da ya ɗau hoto a matsayin daraktan kamfanin. Kawo shi kuwa ya ɗan mayar da martabar aikin kamfani. Amma saboda gudun isa, sai ga shi ya mayar da mutumin nan kamar sakatarensa. Shi kuwa mutumin ya iya fadanci, muddin dai yana samun kuɗi, kuma wai ana yi da shi, to shi ko yana iya ɗaukar duk wulaƙanci. Duk da yake shi ne darakta, amma kuma ba ya son a ce wani ya fi shi iyawa. Shi ne wuƙa shi ne nama, shi ne a sa ku ta ƙare, in ba da ku ba ta watse. Idan ana neman munafuki aka zo gunsa to ta ƙare, ka ji wofi. Shi mutumin mai son iko ne, amma da yake bai gada ba kuma bai da dalilinsa, sai ya raɓe a wannan kafa, yana ji da kamfani da wannan dama domin ya ji iko, ya ɗana iko, ya kuma busa iko shi ma. Aikinsa a kamfanin ya ga ba a faɗi ba ta fuskar ciniki, kuma ya yi duk yadda za ya yi ya kanne Zalangadi daga ɗibar kuɗi haka kurum kar kamfanin ya karye. Uban Zalangadi ya umarce shi da ya rinƙa bai wa Zalangadi wasu maƙudai kowane mako a matsayin albashinsa. Bayan wannan ya sanar da uban a asirce in Zalangadi ya buƙaci ƙarin kuɗi ko nawa ne, da abin da za a yi da su in ya sani, a ba shi don dai kada kamfanin ya zame. To amma don iya kisisina da wayon kasuwanci, har yau bai taɓa sanar da uban Zalangadi na kashe fiye da albashinsa ba. Yana ta yi wa Zalangadi dabara har sai da Zalangadi ya gamsu ya fara kashe kuɗi bisa shawarar daraktan nasa. Don haka ko anini kake so daga Zalangadi sai daraktan ya yarda. Shi kuwa duk abin da ya ce komi rashin muhimmancinsa shi za a yi. Ya yi kane-kane ga komi, kamfani kuwa bai durƙushe ba. Zalangadi ba ya da aure, don ko ya yi, da zarar ya ɗanɗana mace sai ya saki ya ɗauko wata. Kuma duk matar da ya aura iyaka a kawo ta kawai, shi ke yin komi na ɗaki da tufafi da duk sauran ɗawainiyoyi. Amma da zarar ya gaji da ita, to sai ya fidda ta a shigo da wata kuma. Shi ɗanɗani saki ne, ta haka ya sa mata da yawa kuka. Wasu matan sun haifar masa, amma a banza, domin ba ɗaya ɗan a hannunsa. Ga alama ba ruwansa da su balle ma har a ce shi ne ubansu. Ya saye ya biya. A wajensa haka shi ne iko, domin ya ɗauka duk ƙasar dukiyarsu ce, komi da kowa nasu. Jahilci ya yi wa talakawansu yawa, ba su iya gane komi, ko sun gane ana yaudararsu sai su kame bakinsu, wai ba su da ƙarfi. To yanzu shiga ta kawo ga Ladidi, ta shere shi, ita yake so kuma ita zai ɗauka, ko ta so ko ta ƙi. Da fitar mutumin nan sai ya kira wani direba ba ɗaya daga waɗanda suka dawo tare ba, sai dai shi ne direbansa na ainihi, ya ce su je gidan Maigari. Suka shiga mota ba su tsaya ko'ina ba sai cikin gari a gidan Maigari. Suka samu Maigari bisa kujerar bargo yana baza iko, ana ta labari cikin nishaɗi. Tare da shi akwai ɗan Galadiman Hakimin Ango da Mai Sango. Daraktan Zalangadi ya yi musu sallama, Maigari ya gane shi kuma nan da nan ya zam na tsaye. Ya same shi suka gaisa kuma ya yi jagorarsa zuwa zauren gidansa ya ba shi wuri suka zauna. Daraktan Zalangadi ya wa Maigari hoton Ladidi cikin ambulan ya kuma ƙura masa ido ko zai yi tsintuwa. Ya ce masa, maigida ya ce a baka wannan, duba ka gani ko ka santa, 'yar nan garin ce ko kuwa? Maigari ya karɓi ambulan ya buɗe ta, ya zaro hoton Ladidi ya dube ta sosai, ya yi murmushi ya ce da shi, "I, ƙwarai kuwa, ai 'yar nan ce." Yana 'yar dariya kamar wanda ya yi abin a zo a gani. Bai sani ba murnarsa za ta koma masa ciki. Amma da ya tada kai ya dubi Darakta Zalangadi, bai ga ƙwarin gwiwa a kan sanewarsa ba, sai shi ma ya shiga taraddadi. Ya ce da shi, "Ina fata dai lafiya." Daraktan Zalangadi ya saki fuska wai ya girmama Maigari, ko banza harka za su yi, ya ce, "Lafiya lau mana, kuma dai ba ta da aure ko?" Ya kuwa ƙura Maigari ido yana hankaɗa da tuntuɓarsa. Maigari ya ce, "Aure kam lallai tana da shi." Darakta Zalangadi ya ce, "Asha Maigari," idanunsa cike da farin ciki domin shi fa irin haka yake so, wato a sa mutum cikin matsala, ya fi son aƙalla ko babu gaɓa, haka ya fi samun kuɗi da yawa. To sai ka zo gobe da safe ka yi wa maigida bayani da kanka, ka zo da ƙarfe 9 ba makara, a turo maka mota ko za ka zo da kanka? Darakta ya tambaye shi. Bai ko bari ya ba shi amsar tambayar ba, sai kuma ya ce, "Kash, ga shi kuma da safe ne za a yi wa motocin wanka A juya musu baƙin mai don maigida zai yi tafiya. Shi kenan, ya bar maganar haka yana dubin maigari. Da yake maigari ba yaro ba ne, ya gane wato darekta yana nufin ya kai kansa kenan. Sai maigari ya ce, "A'a, ai zan taho da kaina, aikin maigida, ina nan tafe." Da jin haka, darekta ya tashi ya ba maigari da gangan guntun hannu suka yi sai da safen. Ya fita ya bar maigari zaune cikin kokwanto abin da Zalangadi ke so. Maigari ya fito ya samu ɗan Galadiman Hakimin Ango da Mai Sango. Mai Sango na yi wa ɗan Galadiman bayani ko motar wace. Maigari ya zauna da nauyin jiki, da ganinsa ransa a ɓace yake. Ɗan Galadiman Hakimin Ango ya tambaye shi, "Injin dai lafiya?" Maigari ya ce, "Ina fa lafiya." Ya yi shiru, sa'an nan ya kuma ce, "Sabbe ne," cewa da ɗan Galadima, "Zan shiga gida, ina son a ɗaga tafiyar ka gobe sai bayan azahar." Ya juya wajen Mai Sango ya ce da shi, "Ka ji ko?" Mai Sango ya ce, "I, yallaɓai maigari." Ɗan Galadima ya ce, "To maigari, mu kwana lafiya." Yana waswasi lalle ba lafiya, ba zai tuntuɓi maigari komai ake ciki ba yanzu, domin wataƙila ba lalurarsa ba ce, kuma dai in ta ruɓa ɗai take. Gobe zai san mafarin ɓacin rayuwarsa, kuma dai idan ya tilasta tafiyarsa gobe da safe ba zai ba Hakimi Ango cikakken bayani ba, in har abin ya danganto da zuwansa Girbasawa. Maigari ya tashi da ƙyar, rai ɓace ya shiga gida. Shi kuwa ɗan Galadima da abokin hirarsa Mai Sango suka ci gaba da hira. Ɗan Galadima ya ƙara fahimtar mai motar nan da aikinsa da ikonsa a Girbasawa. Ƙarfe 9 na bugawa, maigari shi da Mai Sango na a ƙofar shiga gidan Zalangadi. Dama ana jiransu, don darektan Zalangadi ya ce in sun zo a kai su ofishinsa. Aka kai su ofishinsa, suka tarar da shi yana zantawa da wasu manoma dangane da biyan su kuɗin rake da kuma yi musu rangwamen takin zamani don bunƙasa nomansu. Muhawara ta kulle tsakaninsu don kawo haƙƙin wane ne yin rangwamen takin ya rataya a gare shi, gwamnati ne ko mai kamfani. Jama'a suka gaisa da maigari, shi kuma ya samu wuri daga nesa da su ya zauna. Ba ya son a sawo shi cikin maganganun, saboda yanzu ba ya jin daɗin irin maganganun nan, ba maganganun suka kawo shi ba. Shi kuwa Mai Sango tuni an bar shi bakin ƙofar zaure yana jiran fitowar maigari. Darekta Zalangadi ya cimma matsaya da manoma, kamfani zai sayar masu da taki bashi da ƙarin kuɗi kaɗan bisa farashi, kuma za a ɗebe kuɗin idan sun sayar da amfanin gonarsu. Amma fa dole ne kowa ya noma rake, kowane kuwa yana da yawan abin da ya kamata ya girba in yana son ya cire gagarumar riba, dole ne kamfanin kawai ake sayarwa girbin. Darekta ya san haka nasa mutum ne mai a baki, manoma kuwa sun lashe sun haɗe. Darekta ya san ba ta yadda za a yiwu su girbe rake yawan haka nan, don damar da suke da ita ba takamammiya ba ce. Manoman ba su iya gane haka domin ba su iya karatu da rubutu ba, kuma ba su san za a ci amanarsu ta rangwamta yarjejeniyoyin da aka yi matsaya ba, domin kamfanin zai sayi rakensu ne bisa nasa ƙa'idoji. Gonaki da fadamomi da manoman ke noman ciyar da kansu na uban Zalangadi ne, shi ya saye su duka ya rabawa mai so, suna noma mu raba a noman tudu, a fadama kuwa dole su noma rake. Wannan kuwa wata muguwar riba usury ce. Zalangadi na da riba a wajen sayar da manoman da taki da noma mu raba da sayen abin da suka noma. Maigari ya san hanyoyin irin mu'amalarsu, Allah ya hana, to amma kuma yana ji yana gani talakawansa na bautawa Zalangadi ne babu fita, don ba mai gonar kansa cikinsu, kuma ba mai iya barin noman. Kowannensu na fama da jahilci da zamo damƙe, bai gane komi don bai fahimce shi ba. Haka dai ciki-ciki suka karɓi 'yan kuɗaɗensu suka bar gidan. Can wajajen ƙarfe 10, Darekta Zalangadi ya fita ofis ɗinsa, an jima kaɗan ya dawo ya ce wa maigari, "Mu tafi maigida ya kimtsa." Maigari ya tashi ya bi Darektan Zalangadi yana waswasin ko me zai faru. Suka tarar Zalangadi yana ije kwanon abincin safe a bisa tebur. Da shigowarsu sai suka yi tsaitsaye. Maigari bai zauna ba domin ya ga darekta bai zauna ba. Darektan bai zauna ba saboda a tsawwala maigari. Zalangadi kuwa ya yi kamar bai san zuwansu wurin ba, ya buɗe hannunsa zuwa wajen mai wani baransa mai yi masa hidimar abincin, a lokacin kuma yana tsutsar tarkoshinsa da harshensa. Baransa Ya fahimci abin da yake nufi, don haka sai ya yi farat ya ciro karin ƙwalƙwalar haƙori daga wata kwalba ya aza masa kara biyu a hannu, shi kuma ya yarda guda bisa tebur, ya sa guda bakinsa yana ƙwalƙwalar haƙoransa. Haka kuma ya yi wa daraktansa alamar su zauna. Darakta ya ce su zauna, suka zauna, su kuwa suka zauna. Can ya gamsu da ƙwalƙwalar ya yi gyashi, sa'an nan ya bi mai gari da dubi. Sa'an nan ya dubi mai gari ya ce, "Me ka samo mani dangane da abin da na buƙaci ka bincika?" Mai gari ya ce, "Sabbe ne, ai yarinyar ‘yata ce, ko ba yarinyar da aka bani hotonta jiya ba?" Zalangade ya ce, "Kada ka tambaye ni, bari ni in tambaye ka, amma da kyau." Ya juya wajen daraktansa ya ce, "Ka ji ashe yarinya ‘yar mai gari ce, ashe faɗuwa ta zo mana daidai zama. Shi kenan, sussuka ɗaka shiƙa ɗaka bakacin bakin gado, sai ku tafi a yi duk abin da yake so a yi a kawo min ita a matsayin matata. Kun jiya?" Darakta ya ce, "An gama." Ya juya wajen mai gari ya dube shi ya ce, "Ka jiya mai gari, mu tahi." Mai gari ya ga ba a fahimce shi ba, ya ƙi motsawa ya ce, "Sabbe ne, ban gane shirin da ake ciki ba, wato yarinya kamar ɗiya take gare ni, amma ba ni na haife ta da cikina ba." Zalangade ya juya kansa, idanunsa na sun ƙara matsewa suna ƙuna. Cikin ƙyama ya dubi mai gari ya ce, "Mai gari, kada ka mayar da mu yara, ai mun san ba ka da cikin haihuwa, amma baka isa bunsuru ba kana tarkar wari, ‘yar wane?" "‘Yar mai baka ce Sabbe ne." "To a faɗawa mai baka zan auri ‘yarsa, ai ya yi sa'a zai yi zuriya da mu, ba da ɓata lokaci ba, ina son a wanke mani ita cikin makon nan, duk abin da yake so ya faɗi a bashi, kuma tun da ka ce ‘yarka ce, to mai gari a gidanka za a ɗaura auren, haka na ce, haka ko za a yi." Ya dubi darakta ya ce, "Mai gari zai samu albarkar masu albarka kenan." Su duka biyu suka tsinke da dariya maras nauyi mai ban haushi. Mai gari dai bai natsu ba, ya ce wa Zalangadi, "Sabbe ne, yarinyar nan fa da mijinta." Zalangadi ya ce, "An ɗaura aure?" Mai gari ya ce, "A'a, amma dai za a ɗaura auren ba da jimawa ba in Allah ya so." Zalangadi ya ce, "To kada ka mance in za a ɗaura da ni za a ɗaura, ka jiya mai gari?" Mai gari ya yi shiru ya noce kai. Zalangadi ya aza ƙafafunsa kan tebur yana kallon mai gari tsakanin takalminsa. Haka kuwa ga masu addinin da ba na Allah ba, wani irin wulaƙanci ne a gwadawa mutum takun takalmi. Ya ce, "A naka shiri wane ne za ta aura?" Mai gari ya ce, "Sabbe ne, na yi wa wani yaron mai ƙyasuwa alƙawali da ita, yanzu haka yaron na nan gari kuma ita ya zo biɗa." Zalangade ya dubi daraktansa yana tambayarsa da idanu, ko wane ne wannan yaron? Darakta ya gane abin nufi, ya sa hannu a cikin takardunsa ya ciro wani hoto ya miƙa wa Zalangadi. An ɗauki hoton daga nesa, amma ana iya ganin wani saurayi tsaye a cikinsa. Shi kuwa Zalangadi ya ba mai gari hoton ya ce, "Wannan shi za ta aura?" Mai gari ya dubi hoton ya ga lalle Garba ne a ciki. Ya yi mamakin yadda har suka san Garba har da ɗaukar hotonsa. Bai sani ba jiya da sa'ad da Ladidi ta ƙi karɓar tayinsu ta wuce zuwa wurin Garba. Darakta ya ɗauki hoton ba don komai ba sai don aka yi, gashi kuwa an yi ɗin. Mai gari dai ya ce, "I sabbe ne." Zalangade ya ce, "Yanzu shi wannan talaka matsiyaci shi wannan kyakkyawar yarinya za ta aura? Hmm, duba mai gari, muddin kana son kujerarka to ka canza manufarka, ni da kai mun fi ƙarfin talaka, na kuwa san ka fi son a bar tuna baya, gyartai ya yi sarauta. Amma in kana son komawa asalinka to ba wuya sai in mayar da kai. A halin da kake ciki kuwa ga shi ka yi taiɓa, da kai baƙi ne, to amma yanzu ka yi ja, ga shi kuwa kana da alamar mai buƙatar sa madubin likita a idanunka, to wanda a haka kana iya noma dai kuwa? Wallahi in ka ƙuntata min zan ƙuntata maka, idan na rasa yarinyar nan kai ma ba za ka yi moriya ba, don haka sai ka karɓi arziki ko ka zaɓi tsiya. Zama da talaka me ya ci ya baka, har ka manta mu fa muka aza ka bisa kujerar nan duk da ka gada." Ya tashi tsaye ya dubi daraktansa ya ce, "A taimaki mai gari a bashi arziki, akwai lalura a gabansa." Ya juya ga wajen mai gari ya ce, "Kai kuwa ka kawo arziki ko ka ga tsiya. Na baka mako ɗaya a wanke yarinya a kawo ta gidana, tunda na ce ita nake so ba ka isa ka hana ni ba, ba ka isa ka hana ni ita ba. Tashi na sallame ka. Ya juya humga humga ya fita. Darakta ya ciro wata ambulan mai kauri danƙare da kuɗi ya tura wa mai gari ita, sa'an nan ya tashi tsaye ya ce, "Akwai hidima a gabanka, ga waɗannan kuɗi ka shiga hidima da su, in kana buƙatar ƙari ka gan ni." Mai gari shi ma ya tashi tsaye yana lauɗi duk jikinsa ya mutu.
Suka ɗunguma suka yi waje. Da fitowarsu ɗaki sai darakta ya kira direbansa ya ce a kai yallaɓai gida ya huta da bugun hanya. Direban ya ce to, ya buɗe musu ƙofa. Mai gari da Mai Sango dole suka shiga mota. Mai Sango a gidan gaba tare da direba, mai gari kuwa a gidan baya. Mai gari ya shiga tunani tun shigarsu mota zuwa garkarsa, ya gano Zalangade ya samo shi, ya kuma faɗi matsalarsa. Yanzu shekarunsa 62 amma kuma ya yi nauyin jiki da iyali. In baicin talakawa me zai ci? Ƙaryarsa ta hakimci ta. Yau in ba hakimi na ba, to ƙaryarsa ta ƙare. Lalle kam ba mai son talauci. Ya damƙi ambulan ɗin nan ya ji kaurinta, ya buɗa ta, ya dama huɗu ne 'yan ₦1,000, duka kenan ₦400,000 ne. Turƙashi! Ya nisa ya shiga waswasi, wai ya ɗauki dame biyu ya baiwa mai baka dame guda, ya ajiye dame guda don 'yan mai taurin kai da kuma gudanar da hidimar masu zuwa ɗaurin aure. In kuwa kuɗin sun rage in sa sauran aljihu, in ina son ƙari an ce in dawo, kamar abin banza, don haka sai ko in koma. Garba kuwa ya hau ruwan cikinsa, ina ruwana, ga ci a bakina in ɗebe in sa a bakin wani, in ji shi a nasa tunani. Ai in ka ga ƙi gudu, to sa gudu abbai taho ba. Wannan ja'iri cewa da Zalangade yana iya raba ni da kujerar nan, wannan kurari da yake mani, bambanci na da Garba da Mai Baka da Ladidi kujerar nan ne, kowannensu kuwa aka baiwa ita yana so, to don me zan bar ta, in ji shi a zuciyarsa. Yana ta wannan waswasi har aka iso gidansa. Da saukar mai gari daga mota, kai noce ba tare da ya dubi Mai Sango ba, ya faɗa masa ya kirawo masa Mai Baka. Mai Sango ya isa garkar Mai Baka ya yi sallama, Mai Baka ya amsa masa ya fito. Mai Sango yana hankaɗar Mai Baka da ido ya faɗa masa mai gari na biɗarsa. Mai Baka ya dubi Mai Sango wanda a fuskarsa kamar mai ba da ishara ne, sai dai shi bai ce komi ba, amma kuma nan da nan sai ya ga fuskarsa ta canza. Don haka Mai Baka ya tambaye shi ko lafiya? Mai Sango ya ce ina ganin lalle kam babu lafiya, amma kuma na aza in samu jin wani abu daga gare ka, to sai gashi kai ma kana son jin wani abu daga gare ni, ka dai taho yanzu da sauri, mai gari na biɗarka. Mai Sango ya ce ina ganin lalle kam babu lafiya. Mai Baka ya ce to gani nan tafe yanzu, bari in kintsa. Ya birkita ya koma cikin gida domin ya kintsa, Mai Sango kuwa ya komawarsa. Mai Baka ya fito zuwa gidan mai gari, amma sai ya ratse zuwa gidan Baba Soja Harande, ya same shi dabar shiyarsu, ya sallama masa. Harande ya taso suka ƙauranta. Mai Baka ya ce me ake ciki ne a wannan gari? Ya tambayi Harande. Ban gane wagga tambaya ba sarkin baka. Ya kana tambaya ta me ake cikin garin ga? Alama baka cikin garin ne. Harande ya mayar masa da tambaya. Mai gari ne ya aiko wai yana biɗata. Ca nake kai ma ya aiko yana biɗarka. Bai aiko maka ba ko? Mai Baka ya sake tambayarsa. A'a, ni kam bai aiko min ba, in ji Harande. To sai ka taho mu tafi tare, amma lallai ruwa baya tsami banza. Garin nan ba lafiya, in ji Mai Baka. Ba lafiya Mai Baka? Harande ya sake tambaya. Lalle ga alama ba lafiya, domin da Mai Sango ya shaida min mai gari na biɗata, wai ya sa rai ya ji wani abu daga gare ni da bai samu ba, sai na ga kamar damuwa a fuskarsa, ga alama bai san matsalar ba, ina so ko mene ne kai ma ka shaida shi, a yi shi a gabanka. Harande ya ce ban ga ta zama ba, mu tafi. Su duka biyu suka ɗunguma sai fadar mai gari. Da tsinkayar su tafi tare, ran mai gari ya ɓaci, ya sani harkar nan ba za ta yiwu ba muddin an ƙulla ta da Baba Soja. Salamun alaikum, in ji su Mai Baka suka faɗa tare su biyu yadda kowa zai ji. Aka amsa musu gaba ɗaya, wa alaikas salam. Baba Soja ya samu wuri ya zauna, shi ma Mai Baka ya samu wuri yana zaunawa yana cewa mai gari gani ka aika Mai Sango kana biɗata. Haka ne, in ji mai gari, amma ban ce ina biɗar ka ba Mallam Harande. To gani na taho, na ko san ba a korata fadarka mai gari, ko in tashi? Harande ya ce sa'ad da kuma ya ƙara gyara wurin zama wata alama mai gwadin cewa ba mai iya tassai. Bai aza ɗuwawunsa ba yana dubin ko mai gari zai ce ya tashi ɗin. Ya dai zauna domin babu i babu a'a daga bakin mai gari. Don haka sai Harande ya zaɓar wa kansa ya zauna. A zauren tare da su akwai Mai Sango da ɗan Galadiman Hakimi Ango. Mai gari ya ga babu zaɓi, lalle sai ya yi maganar gaban Harande. Da kam ya so ya murje Mai Baka shi kaɗai, babu mai tanya shi. Da ganin haka sai mai gari ya ci gaba da magana. Abin da ya sa na kiraye ka Mai Baka dangane da matsalar Ladidi ce. Ga ɗan Galadiman Hakimi Ango nan, hakimin Mai Ƙyasuwa, Ya aiko shi don a biɗar masa yarinyar gidanka aure, da can na ba shi, amma kai ya dace ka ba shi. Ai duk abin da ka yi ya tabbata mai gari. Mai baka ya tsinke mai gari maganarsa domin ya sa tasa. Maganar mai baka ta yi wa mai gari daɗi, domin bai zaci zai samu lungun kafa tasa hujja ba, sai ya ce, "Madalla mai baka, to yanzu na yi tunani ba da yarinyar nan ga Garba, kamar mantawa ne muka yi da hasarar yara biyu daga garin nan, don haka." Mai gari bai kammala magana ba, Harande ya karɓe ta ya ce, "Ban gane abin nufi ba a nan mai gari," in ji Harande. "Ana nufin Garba bai isa ya auri Ladidi ba, kar fa mu zama tsoffin banza, ashe ba mu muka yaba da aikin da yaron nan ya yi ba, har muka ce a ba shi hakimci a garin ga, sa'an nan kuma in ya ga ɗiyar kowane na yake so nan garin za mu ba shi, to ya gani, mina na kuma na kawo wani salo wai mun yi hasarar yara biyu. Yara kam ai mun san yadda suka salwanta, Garba ko bai da hannu ga salwantarsu, kai mai gari, wallahi tsorci Allah." Ran mai gari ya ɓaci, ya dubi Harande ya ce, "Harande, wannan magana fa, kana nufin bani da tsoron Allah?" Mai gari cike da fushi kamar ya bankaɗe Harande, "A'a, ni kam ban gane ba, kana da shi ina ka baro shi?" Malam Harande tsohon soja ya yi yaƙi kafaɗa da kafaɗa da Turawa, to me zai ba shi tsoro? Ya kau da kai wai shi mai gari ya ba shi kunya. "To na ji, wanga kira dai na mai baka na, ba naka ba, kuma tun da haukarka ta motsa, to daga yanzu ka kama bakinka in muna magana da mai baka, kar ka fa ƙara sa bakinka, na yi maka iyaka." Harande ya ce, "To mai gari." Yana faɗin haka yana murmushi yana gudun shaguɓantar mai gari. Sa'an nan ya kuma cewa mai baka, "Ka jiya mai baka, wannan magana taka ta, to amma kada ka mance mai hankali ka gane gurmin kwaɗo, ko ba haka nan na ba mai gari?" Ha ha ha, sai ka sa himma sarkin baka. Mai baka ya ce, "To ai ni mai gari, magana ta cewa duk abin da ka yi daidai ne, ai a manufata baka wuce na'am da abin da yaron nan ke so, domin dai baƙona ne kuma ‘yata ce, ai karimci ya sa a taho inda kake a biɗi yarinya, mu yi nuni da halinsa na sadaukar da rai, mu gwadi haka ya kamata a yi koyi, shi na sa ya dace a haɗa su aure, ashe ba nan ka kawo shirinmu da uban Sale da har aka yafe wa juna, to yanzu me ya kawo tashin tashina? Mai gari, in ba ka ba Garba wannan yarinya, wa za ka ba? Mai baka, harkar arziki ta fi harkar tsiya, mai Garba ya aje ya ba wani ajiya, yaro babu ilimin zamani babu manyan gonaki, ban son in kai ta inda wahala take, yarinya dai zan aurar da ita inda hali yake, ta ci ta yi banƙas, haka duniyar ga take, Garba ko ya duba duk gari, in ya ga kamarsa sai a bashi. Mai gari ya kulle maganarsa, ya aza gwiwoyin hannunsa bisa katattarunsa, yana duban gaba ya sha toka, wai shi ya gama magana, komai ake yi sai a yi. Wannan ai ita ce maganar mu da shi ta fari, ya kuwa gani kuma an bashi, dattijo bai magana biyu cikin guda. Garba ya gani kuma an bashi, shi kenan, in ji mai baka. Tashi mu tafi Mallam Harande, in ji shi. Baba Soja Harande ya miƙe ya zamna tsaye, sa'ad da shi ma mai baka ya zamna tsaye. Suna shirin fita zauren mai gari, sai Harande ya ce, "Abin ko bai yi shawa ba, yau a ce saboda abin duniya mai gari ka yi ribas. Wallahi mai gari fa ka sani, ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka. Anya dai ka yi tunani na ƙwarai mai gari?" "Ban yi ba." "To haka yi min shi," in ji mai gari. "A'a, lalle kan baka yi ba. To sai an jima mai gari." Mai gari ya amsa musu ciki-ciki, shi ma ya ce sai an jima. "Ina fata mai baka za ka ba zuciyarka shawara," in ji shi. Mai baka da Harande tuni sun fito waje, suka kama hanya zuwa gida, suna tafe suna maganar mai gari. Duk abin nan ya dami mai gari, ya rasa ta yi. Da tafiyar su mai baka ya kira wakilin hakimi Ango da shi da mai Sango. Mai gari ya sanar da shi cewa ya koma ya sanar da hakimi Ango yanzu al'amari ya canza, masu ƙasa sun shigo da buƙatarsu, ba ta kuwa yiwuwa ya ƙi biya musu buƙatarsu. Amma kuma Garba na da zaɓi, ya duba duk gari don a warware masa matsalarsa. Mai gari ya gwadi baƙin cikinsa ƙwarai da yadda lamari ya kasance. Wakilin hakimi Ango ya ce, "To mai gari, sai in koma in sanar da hakimi kalaminka. Allah ya sauwaƙa, kuma Allah ya sa a wanye lafiya wannan matsala, amin." Mai gari ya yi masa kyauta, ya kuma ɗauko wani ƙunshi, ga alama kuɗi ne ciki don ana ganin alamunsu, ya ba wakilin hakimi Ango ya ce ya kai masa, kuma yana roƙonsa da ya sauƙaƙa masa Ya fidda bakinsa daga cikin al'amarin. Ɗan Galadima ya amsa ya ƙara gode masa, ya tashi shi ma zai tafi. Mai Sango ya biyo shi domin ya raka shi. Da suka bar juna a tasha, sai wakilin Hakimi Ango ya ce wa Ɗan Kamisho ya fasa tafiya yanzu, saboda haka a yi masa fili a mota ta gaba. Ya ce yana da wata lalura da ya manta bai ƙarasa ba. Aka yardar masa, shi ko ya fito ya nufi gidan Mai Baka. Da isarsa ya yi sallama, Mai Baka ya fito, wakili ya sanar da shi zai tafi gida. Yanzu haka kayana na tasha, na ga bai dace in tafi ba mu yi bankwana ba, shi ne na sonci jiki na taho mu yi bankwana. Mai Baka ya ce, madalla, ka kyauta, shigo. Suka shiga gidan baƙi. To ni nau saƙo zuwa ga Mallam Ango bai canza ba, muddin yarinya na son Garba, to magana ta ƙare. Daga haka ya kira Talle da Ladidi. Da suka shigo sai ya sanar da su cewa wannan wakilin Hakimi Ango ne, hakimin Mai Ƙyasuwa, ya taho nan don biɗar wa Garba ke aure. Ya ce wa Ladidi, ke za ki yi zaman aure ba ni ba, aikin da Allah ya aza min a kanki in sa ki makaranta ki ilmanta, sa'an nan in zaɓar maki miji kamar yadda manzonmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Ni na riga ki yin aure, na kuma fi ki sanin yadda duniya take ciki, ba ni da haukar ƙuruciya kuma ina taka tsantsan da aikin da na sani, don haka zaɓina zai iya fin naki. Na gamsu da karatunki kuma na yanzu kin isa aure, don haka na zaɓar miki Garban Mai Ƙyasuwa. Kin yarda? Da jin haka sai duk kunya ta rufe wa Ladidi fuska. Mai Baka da wakili suka yi kamar ba su gani ba, domin maganar Mai Baka ba ba'a ba ce, da gaske ne. Amma duk sun wadata da abin da suka gani. Mai Baka ya ci gaba da magana yana cewa, idan ba ki yarda da zaɓina ba, to sai ki kawo naki mu duba. Idan mun gamsu to daidai, idan kuwa ba mu gamsu ba to da sake. Don haka tun za ake shiri ba sai an dawo ba. Kin yarda da zaɓin mu? Kunya ta ƙara rufe wa Ladidi, ta sonci jiki ta jingina da kafaɗar uwarta kuma tana raɗa mata. Uwar ta yi murmushi ta ce, zaɓinka Jatau shi ne nata, tana da wani zaɓi da ya wuce naka? Ta yarda mana. To ba ja da baya, in ji Mai Baka. Ya koma gun Ɗan Galadima ya ce, to ka ji matsayinmu, sai ka yi wa Malam Ango bayani. Idan shi ya canza ra'ayinsa dangane da wannan buƙata da ya aiko ka, to sai ya sanashe mu. Ɗan Galadima ya ce, haba Mai Baka, ai ba haka hakimi yake ba, in har bai yarda ba, ai bai aiko ni. Allah dai ya taimaka, ya kiyaye mana kyakkyawar manufarmu, lalle haka zan faɗa wa hakimi. Mai Baka ya ce da Talle, to madalla, sai ka koma cikin gida. Talle ta ce, to Allah ya mayar da kai gida lafiya. Ɗan Galadima ya ce amin. Mai Baka ya ce, to ai sai ka tashi mu tafi. Ɗan Galadima ya ce to. Mai Baka ya shiga gida domin ya kawo wa Ɗan Galadima sallama. Ya dawo suka fita tare don ya kai shi tasha, ya sa shi mota. Da Ɗan Galadima ya shiga mota, Mai Baka ya tsaya sai da motar ta tashi zuwa Mai Ƙyasuwa. Ɗan Galadima ya shiga waswasin al'amuran yadda suka kasance, ya tabbata akwai matsala. Garba dai ba zai bar son yarinyar nan ba, uwayen yarinya da Garba suke son aure, don haka dole da Garba za a yi. Mai gari kuwa ya canza nan da nan. To duk abin da ya koro kusu ya faɗa wuta lalle ya fi wuta zafi. Duk abin da ya sa mai gari ya yi ribas to ya fi ƙarfinsa ne. Ko Hakimi Ango zai fita maganar, ya jinjina ƙunshin kuɗi da aka ce ya baiwa hakimi da ke aljihunsa, ya nisa. Shina da wuya hakimi ya ƙi gaskiya, sai dai a yi wata dabara, amma ba akasin haka ba. Ya ƙara nishi, ya dubi gabansa, mota na ta tafiya da su zuwa Mai Ƙyasuwa. Tammat alhamdulillahi, mu haɗu a sashi na shida. An saurari karatun littafin Taskun Mugu sashi na biyar. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Wake guda. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube Zauren Velada Vision Enterprises, danna ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Belda Vision da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshin mu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.